Duk mutumin da yake bibiyar kafofin yaɗa labarai a kwanan nan, musamman daga jiya, zai ga cewa an ƙirƙiri wani ofis wanda ake ganin wannan ofishin yi wa Malam Nuhu Ribadu kishiya ne. Malam Nuhu Ribadu yana daga cikin mutane mukulisai abin da ya bayyana gare mu. In na ce mukulisai, ba ina nufin ikhlasi wancan da ma'anar yin abu dan Allah ba. Wannan sai dai ka kyautata wa zato. Wanda za ka iya ba da shi da in ka yi alaƙa da shi wajen ƙaunar da yake wa shugaban ƙasa na yanzu mai ci da kuma tsayuwa da yi irin na mai daka akan harkar tsaro. Ita matsalar tsaro, abin da mutane ba su gane ba, wallahi wani lokaci in Allah ya jarrabe ku da ita, kamar gobara ce ta kama gida. Gobara in ta kama wani gida, za ka ga wasa-wasa a gaban ka wutar za ta tashi. Amma wallahi in ta kama, to wata wutar sai dai ai haƙuri ta ci abin da za ta ci, lokacin da Allah ya ga dama ta mutu, ba ƙoƙarin ku ba ne zai kashe ta. Shi yasa sai ka ga a san da ba kuke zuba mata ruwa, lokacin take ƙarawa. To kaga a lokacin zaka ga kowa da gudunmuwar da yake bayarwa dan a kashe ta. Daga wani ruwan kwata zai ɗibo, wani in yana da bohol an cika tankunan ya buɗe, wani ya je ma ya siyo omo, wani ya ruga da gudu ya kira faya. Ita ce gudunmuwar da zai tabbatar sun zo, saboda matsala ce ta faru. To muna jin wasu abubuwa a da ana wai wai wai, to sai muka fara ganin alama. Wai wai wanda muke ji, musamman su Yarbawan, muna jin wai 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 cewa sun kafa wa Malam Nuhu Ribadu wutar zuƙar cewa sai an cire shi dama. Muna jin wai wannan wai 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 din. To in ka lura da wannan ofishin da aka ce an ƙirƙira, an sa wai ko mai tsaron gida ne, wallahu alam, ba mu sani ba shi Malam Nuhu ko daji yake tsarewa, Allahu alam. To kusan kaman zaka iya fahimtar an masa ritaya ne, sannan kuma sai aka ɗauko shi ma bai rabe aka ba wannan muƙamin. To abinda muke jin tsoro, idan irin su Malam Nuhu Ribadu a yanzu da ake fuskantar zaɓe ana iya ƙirƙirar ofis ɗin da za a mai kishiya. To yanzu da Allah, kuma ba shi kaɗai ba, yanzu irin su Abdulaziz Yari, kowa ya ga irin yadda tun da gwamnatin nan ta zo yake ciyar da dukiyar shi, ba don komai ba shine sai dan wa, sai dan gudunmawa da yake ba gwamnatin nan. To ko shi labari yana zuwa ana waiwai cewa ba su ƙyale shi ba, suna masa bita da kulli. To dan Allah, wanda ke cikin gwamnatin ma ya yadda yana yin su, ba rigima yake yi da su ba, yana ba su gudunmawa, amma ana mai bita da kulli. To ya kuma wanda bai ciki, me kuma ake tunani bayan zaɓe? Me zai biyo baya? Ba su kaɗai ba, za ka samu yau ka ji irin su Matawalle an ce an musu kaza, irin su Barau kada an ce an musu kaza. Yanzu kwanan nan shi wannan shugaban majalisa fa ya zo da wani politics ya kawo majalisa, wai yana so ta doka dan ya ba kan shi kariya, saboda ya san cewa akwai war in an sake juyi, wanda yake ganin za su nemi kujerar su zama Senate president suna da alaka da mutanenmu. Sai ya kawo dokar cewa duk wanda bai yi shekara 8 ba a majalisa, yana so zai yi creating ɗin doka, to ba zai yi wa zama shugaban majalisa ba sai ka shekara 8 a Senate president. Wanda kowa ya san a zaɓen da aka yi, wasu dabaru da wasu hanyoyi aka bi, wanda ya kamata ya zama Senate president shi Sanata Abdulaziz Yari ne. Domin matsayinmu shine dama wasu abubuwa muna ɗan ɗage musu ƙafa ne, kuma ba ma magana akan abin da ya shafi matsalolin da gwamnati take da shi, kuma duk wanda muke da iko akan shi mu hana, mu ce kada yi, amma a ci gaba da yi wa ƙasa addu'a. Wanda ake iya kaiwa zuwa gare shi, a kai zuwa gare shi, a faɗa masa wasu abubuwa waɗanda za su gyara. To in ya zamanto waɗannan mutanen yanzu suna fuskantar waɗannan matsalolin, tun kana jin wai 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 haka ka fara ganin abu a aikace, to dan Allah me kuke tunanin me makomar al'ummar nan? Yanzu kujeran aikin haji, kowa ya san Professor Pakistan shi yake wa, da aka ɗauke ta sai ka bincika ina aka yi da ita.
Sai ka bincika ka ga ina aka yi da ita. Wannan shine ababen da ke faruwa. To yanzu ba za mu faɗi matsayinmu ba, amma dai mutanenmu, musamman su shugabannin, ya kamata kowa ya dawo cikin taitayin shi yanzu, sannan kuma su yi tunanin in an tafi a haka, me mustaqbalinsu su kansu, ballantana al'ummarsu. Wannan shine abu na biyu. A zaɓen da aka yi da ya gabata, akwai waɗanda suna tare da gwamnatin nan, waɗansu sun ci jihohinsu da aka zo zaɓe. To sai ku duba yanzu ku gani, a yanzu da gwamnati take tafiya, ana tare da su ko an ajiye su? Abu na uku, matakan da wasu gwamnoni yanzu suka ɗauka na renin wayo da renin hankali. Ku lura da wani abu: idan yanzu aka je aka kai hari, aka yi kuskure ta jirgin sama, amma daina yadda a ce kuskure ne. Abinda ake cewa, sai a ce wata haramtacciyar kasuwa ce wadda wai 'yan ta'adda ke taruwa, mutane suke zuwa gurin. Daga inda aka fara yin wannan, daga jihar Sokoto, da aka je aka kuskure aka jefa bam, gwamnan jihar ya ji yawo mutanen sallah, sanatan da ke wakilta gurin da shi aka yi mutane sallah. Maimakon jami'an tsaro su yadda cewa wannan abin kuskure ne, tunda ba mala'iku ba ne ko ba annaba ba ne, sai aka suka ce a tafau Allah ya kashe su, su ba kuskure suka yi ba, wannan bam ɗin da suka je suka jefa, 'yan ta'adda suka jefa ba. To yanzu dan Allah, ya za a je a kashe 'yan ta'adda amma gwamnan jiha ya zo ya musu sallah, sannan sanatan yankin ya zo ya tsaya ya musu wa ya zo ya tsaya ya musu sallah? Ta yaya hakan zai yi? To sai kuka lura daga bayan nan an fara daga Maiduguri. Da aka je aka kai hari Maiduguri, aka kashe mutane, sai gwamnan ya fito sai ya ce wai 'yan ta'adda ne ko wata kasuwa ce. Amma fa sun san da kasuwar ana cin ta ba bisa ƙa'ida ba, kuma suka kasa ɗaukan matakin rufe kasuwar da hana cin kasuwar kafin su kai wannan harin. To jiya a Zamfara, a Zurmi, still abin da ya faru ba kowa ya sani ba. Jirgi ya sake zuwa ya je ya kuskure ya jefa bam ya kashe mutum sama da 100. Wannan dama ita ce natijar da muke faɗa muku. Ma dama za a ci gaba da yaƙi irin wannan, to sai an ci gaba da kashe al'umma ku da sunan yaƙi. Kasuwa aka je a jiya a Zurmi aka saki bom ya kashe mutum sama da 100. To still wannan abin da ya faru, to yanzu an zo ana cewa still wai ita ma kasuwa ce wai da 'yan ta'adda suke taruwa, amma fa an ɗibi mutanen kuma an kai su asibiti ba. To ya za a yi ɗan ta'adda a ji mai ciwo kuma a ɗauke shi a kai shi wa a kai shi asibiti? To ku fahimci wani abu, an kai matakin da in dai an kashe mutane, kaga wanda ake zargin cewa ɗan ta'adda ne, maganan ai muku jaje bata taso ba, maganan aje a baku gudunmawa ba ta yi ba, bata ma taso ba. Wannan shine renin wayo da renin hankali da suka shigo da shi yanzu. In an kashe muku al'umma, an kashe muku mutane, sai a ce ai wa'annan mutanen da aka je aka kashe wai 'yan ta'adda ne. Haka ake sunan gaba zai zamanto ba maganan jaji, ba maganan wai a baku gudunmawa in an kashe mutane ta wannan hanya. Sannan a yadda ma ce an yi ba daidai ba, ba wanda zai yadda. Wannan shine halin da ake ciki. Magana ta huɗu, yanzu kwanan nan sai ga jita-jita tana yawo maganan harajin sola. Kuma Bahaushe ya ce in ka ji ana kishin kishin, to billahi lazi da kishin. Wannan sola fa, duk abubuwan da ya kamata gwamnati ce wa mutane a Najeriya wanda sai da su ɗan adam zai rayu, lala ku faɗi wanne ne ya zama tsaye? Ruwa ne? Eh, shi dama harkar tsaro kowa ya san ana ciki. Eh, wuta ne? Harkar lafiya ne? Duka ba babu ba. To sai Allah subhanahu wata'ala, wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila wan nahara. Daga cikin rahama sai ya sa dare ya sa wuni, da rana sai ya fito da hasken rana tsingau, ba wanda yake da alaka da shi duk duniya. Ba aikin gwamnati ba ne fito da rana. Aikin waye?
To wutar da ya kamata gwamnati ta ba mutane ta kasa samar da wutar. Su sai gashi yanzu ana maganin cewa wai ita ma ranar da zaka tari haskenta ka siyo panel ka yi waye kai da wai an fara maganan. Wasu da ana magana sai suna maganan wai bai shafi talakawa ba, wai kamfaninnika ne. Na rantse da girman Allah, in dai aka riga aka fara ta kamfaninnika, billahi allazi ko sun ce bai shafe ku ba, ƙarya ne, nan gaba sai ya shafe ku. To dan Allah, wannan wani irin tsari ne? Wannan wani irin yanayi ne? Shi yasa duk wanda zai saurari bayani na, dan Allah, wannan da nake ya saurare shi daga farko har ƙarshe. Haka ya kamata. Abinda ya kamata gwamnati ta yi ba ta yi ba, mutane sun neman wa kansu. Ko kun san a garin nan har sai da aka fara tunanin hatta borehole da mutane ke haƙawa ya kamata a biya mai haraji? Eh, wani gwamna da ya tafi a cikin garin nan har sai da ya fara tunanin hatta makabarta idan an je za a binne mutum sai an biya mai haraji. Eh, yanzu da suka cire subsidy, da Allah ku faɗa mana, subsidin a kuɗin ta ina ne talaka ke amfana da kuɗin? Eh, kuma da suka ce za su cire, dan wa suka ce za su cire? Ba dan talaka suka ce za su cire ba? Haka suka ce. To irin waɗannan abubuwan. Magana ta biyar, wanda ita ce ta ƙarshe, rashin daidaita abin da ya shafi farashin man fetur. Yanzu maganar farashin man fetur, sun ce sun bashi sai dai kasuwa ita ce za ta yi halinta. Yanzu da Allah, nawa ke sai da litan man fetur? Eh, 1,400. Lala ba haƙƙin gwamnati ba ne ta ƙayyade wa mutane farashin man fetur don 'yan ƙasa su samu sauƙi? Amma kasuwan man fetur ba an batta hada a ta'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. Kawai zaka samu farashin man fetur ɗin, in akwai gidan mai nan a nan da ka tsallaka zaka isa samu farashin man a nan ba shi ba ne a can. Kuma ana rayuwa a ƙasa ɗaya, a gari ɗaya, haka ake. Magana ta ƙarshe da zan yi, tunanin da suke yi wasu daga cikinsu, wallahi ya kamata su sani duk abin da suke shiryawa, shi kuma Allah yana da nashi shirin. Kuma wallahi ko ka shirya abu, wallahi abin da Allah ke so ya faru shi zai faru, ba abin da kai kake so ba. Saboda haka tunanin da wasu daga cikinsu suke gani ba kyautata wa mutane za a yi ba da tausaya musu da jin kansu a halin da al'umman nan take ciki. Hatta yanzu da siyasar take kangarowa, kaga su tashi ma su nemi mutanen da ya kamata ma in ma zaɓen ne a a'a. In ka kalli yanayin wasu daga cikinsu, abin da suke gani ta kowane irin hali, tunda suna da ƙarfi to murɗiya za su yi. Yanayin yana nuna haka. Suna ganin to kuma sun manta Allah ya faɗi cewa wala tahsabanna Allah gafilan amma ya'malu zalimun. Wallahi in dai abu na zalunci ne, kada mutum ya taɓa tsammanin Allah ya rabkana. Inna ma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha al-qura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Wannan wani hannunka mai sanda ne zuwa ga gwamnati waɗanda suke cikinta, su fahimci danjar da ke gabansu su gyara. Amma na rantse da girman Allah, ko murɗiya za a ci gaba da ko me za a ci gaba da yi, ya kamata su fahimci inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar. Wallahi kowane irin abu na Allah yana da ajalin da akwai lokacin da zai zo, dole yana da ƙarshe. Wannan mu yanzu shine kiran mu. Da kuma me za a yi nan gaba, me za a yi? Mu ma yanzu mun fara dan bin bango yanzu. Yawa, yanzu ma dawo mu tsaya tsakiya, za mu yi tsaye gwamin jaki yanzu. Haka za mu yi. Nan muka yi, nan muka yi, a'a, yanzu ba wanda ya sani, Allahu a'lam. Shikenan. Saboda haka wannan shine saƙon mu. Wa bi hadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.